Abinda Bahaushe ka cewa a doka da gida taka tashi. Kun san akwai abubuwa da ka faruwa birnin Sokoto na kashe-kashen mutane. Na sha faɗi ina maimaita, babu abin da ya ja baya. Babu abin da ya mi? Babu abin da ya ja baya. Mutane suna na ana kashe birnin Sokoto kamar tashin hankali. To babban abin da zai ba ku tsoro shine halin da jihar Sokoto take ciki, ana ɗaukar mutane, ana kashin mutane, amma ga 'yan siyasa nan buki za su yi. Tsakaninku da Allah, an wa jihar Sokoto adalci? Cikin wannan satin, shekaran jiya, 'yan ta'adda sun kayo gayya, irin gayya ta tashin hankali, sun kayo gayya, sun irin abin da ake ca za su zo su wa mutanen garin Isa yankan kajin buki. Sun ka shigo cikin garin Isa, sun ka buɗe wuta, suna ta halbi. Haka Allah ya kaddara jami'an tsaro sun ka tarbe su. Kuna fahimta? An ka yi gaba da gaba tsakanin su, ƙarshe dai sun haka shi mutum biyu cikin garin Isa. Ƙarshe shugaban sojoji da ka jagoranta tawagar sojojin Isa shi ma sun ka halbe shi ka tattara. Yanzu maganar da nika yi muku yana nan kwance asibiti. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Har yanzu cikin satin da ya wuce haka sun ka shiga garuruwa daban-daban. Kuna fahimta? Suna ta, ku ɗauki misali da Raɓa Local Government. Kuna fahimta? Sun ka shiga cikin Raɓa Local Government, sun zo cikin Gandi, sun ka halbi mutum biyu cikin Gandi. Kuna fahimta? Mutanen da sun ka halba cikin Gandi, cikin waɗanda sun ka halba akwai wani kurma ɗan gudun hijira na, sun ka sa bullet sun ka halbe shi, Allah bai kaddare yan mutu ba. Akwai wani mutum, akwai wata mata, ita ma boyar Allah, ita ma sun ka halbe ta, bata mutu ba. Haka sun kai ta biya. Akwai wani gari Tirifi ake ce mai, ci ma cikin ƙauyen Rabana. Kun san abin da sun kai cikin garin? Mutum 13 sun hakwashi. Mutum nawa? Mutum 13. Haka sun ka tashi wani ƙauye da ake kira Bagaye, can ma sun ka ɗauke mutum bakwai. Cikin wani gari Bagaye. Dorawa sun ka ɗauke mutum 10. Kai, haka sun ka kama biya ɗaya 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 suna kwasa. Don Allah, garin da a cikin wannan tashin hankali, don Allah aikin hankali na shugabanni su azabuki? Amma 'yan siyasa na nan suna ta gayyatar mutane za su yi buki na cika kwana 100. Wallahi wannan abin kunya na ga jihar Sokoto. Da ranar da mai girma gwamna ya zama gwamnan jihar Sokoto zuwa yanzu, yau da nika yi muku magana kwana ne 96 bisa mulki. An hi ɗaukan mutum 400 birnin Sokoto. Maganar da aka yi, an hi kashe mutum 50. Yanzu maganar da aka yi muku akwai sama da mutum 400 hannun 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah, buki an namu? Abinda aka kamata wallahi duk ɗan jihar Sokoto na asali, na asali, wanda ba bari ne an kai ba, ya zama cikin bakin ciki, ba maganar buki ba. Ni abinda nika jira in ga mutumin gabacin Sokoto wai ya taho ya ce buki zai yi. Don Allah, akwai kunya ko babu kunya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ta ruguje yahi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. Don Allah, gwamnatin jihar Sokoto sun damu da kashin jinin da ake zubarwa? In sun damu, suna shirya buki game da wannan matsala? Kuma wallahi ya kamata su ji tsoron Allah, don duk wa'azin da aka yi Allah ya yi musu, amma in ba su ji, su jira su ga abin da zai biyo wa baya. Ku ɗauki misali, wai akan mina za a buki? Gwamna yana ta cewa ya yi wasu abubuwa da yake son ya gabatar. Ni wallahi ina ganin abin kunya na gwamnan jihar Sokoto ya taho ranar Alhamis yana cewa wai kwana ne 100 yayi abu. Tsakaninku da Allah, yayi alƙawari zai kwato kuɗin ma'aikatan jihar Sokoto ko bai yi alƙawari ba? Ya kwato. Emergency education da an kasa, an ka kama ɗibar kuɗin ma'aikata bisa ga zalunci, an ka ba wani bawan Allah. Nan ne faɗa muku shekara 2 da ta wuce an kai hira da tsohon gwamna Tambuwal, yace cikin akawun ɗin akwai sama da naira biliyan 1. Ko da gwamna Tambuwal ya bar mulki akwai naira biliyan 3 da ƙari cikin akawun ɗin nan. Har yanzu ko sisi ba a dawo da shi ba. Don Allah, ina rantsuwar da mai girma gwamna yayi? Ku ce ta bi iska. Kuma ita ake kira yaminul gamus, ba ta da kono. Ka samu duk wani mallamin hwada ya fassara ma ita, ba ta komi in ba ta nuce ma'abutanta cikin wuta ba. Tsakaninku da Allah, wannan akwai adalci ciki? To ba shi zai baku mamaki ba, su ma'aikatan jihar Sokoto ba wai jiran su kai ma a dawo musu da kuɗi ba, don sun san an yi tonton, an yi kashe mu raba tsakanin mai girma gwamna da wanda kuɗin suke hannu ne, an yi kashe mu raba, ko kwamiti ba a yi game da wannan ba. Su ma'aikatan jihar Sokoto abinda suke jira, don girman Allah a ba ɗebe musu kuɗin. To mai girma gwamna ya jona, har shi yanzu ana nan ana cire kuɗin. Don Allah, an yi zalunci ko ba a yi ba? Ba a bar cire ma ma'aikata emergency education ba, har yanzu mai girma gwamna wata ne 3 bisa mulki. Akwai zalunci ko babu? Mun yi kira cewa muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto ta sawo abinci a raba ma 'yan gudun hijira, sannan a sawo motoci a ba jami'an tsaro. To amma kun san abin mamaki? An yi wannan, amma kuma akwai yaudara ciki. Wallahi su Murtala Bello babu inda za su ganin yaudara su yi shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Ba in ji ni ba mallamin hwada. La imana liman la amanata la, babu imani ga duk wanda bai da amana. In an ka baka amana ka kasa riƙe ta, manzon Allah ya ce baka da imani, ba in ji ni ba, kuma hadisi ne sahihi. Kuna fahimta? Wala dina liman la ahada la, babu addini ga duk wanda baya da alƙawari.
Da mun ka ce muna kira a sau, kun san abin da an ka yi? Gwamnatin jihar Sokoto sai ta nemi 'yan majalisa su ba ta approval a sawo abinci. Don Allah, abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba? 'Yan majalisa sun kai approval a sawo abinci, an ka hidda 3.5 billion, biliyan 3 da ƙari za a sawo abinci. Don Allah, wannan abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba? To an sawo abincin. Amma kun san abin mamaki? Gwamnatin tarayya ta ba da tallafi ko bata basuwa ba? Gwamnatin tarayya ta ba da tallafin naira biliyan 5. Tsakaninku da Allah, in an ka hada da biliyan 3 da miliyan 500 da biliyan 5, biliyan nawa kenan? Biliyan 8 da miliyan 500. Mu ɗauka ko da gwamnatin tarayya bata basuwa duka ba, ko biliyan 2 ta basuwa, don Allah an samu kuɗi masu yawa ko ba a samu ba? To sai gwamnatin jihar Sokoto ta hito tana wa mutane irin yaudara da ta saba, wai ga biliyan 3 da dubu 500 za a sayan abinci. Abinda ake nufi mutane su yi ta murna. To mai girma gwamnati, ina biliyan 5 da gwamnatin tarayya ta basuwa? Ina suke? Ku ce an sace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadd. In dan ƙarami ya sata sai a yi mai haddi, in babba ya sata sai a riƙe. Gwamnatin tarayya ta ba da gudunmawa ko bata basuwa ba? To dole ɗayan biyu yanzu, wannan abinci da za a raba, in dai na gwamnatin jiha na kuɗin da 'yan majalisa sun kahi suwa, to muna jiran na biliyan 5 na gwamnatin tarayya. In kuma na gwamnatin tarayya na, to an so abincin biliyan 3 da miliyan 500, akwai mi? Akwai 1.5 biliyan, to akwai 3.5 biliyan, har yanzu dai biliyan 5 suna nan an saci. Don Allah, akwai zalunci ko babu zalunci? Akwai yaudara ko babu yaudara? To wai su Murtala Bello aka jiran su ce gwamnati ta yi abin da ya kamata, ce wallahi mu muna ɗaɗa mamari muna hukin Allah, mun ki cewa ta yi abin da ya kamata. Mun ce a sawo motoci jihar Sokoto a ba jami'an tsaro, saboda ba da gaske ake faɗa da 'yan ta'adda ba. Tsakaninku da Allah, da gaske ake faɗa da 'yan ta'adda? To an yadda an ce a sawo motoci, amma kusa abin mamaki, nawa gwamnatin jihar Sokoto ta hisuwa? 1.5 biliyan naira a sawo motoci a raba mu jami'an tsaro, abu ne mai kyau. Amma abin takaici, wai gwamnati ta hidda 1.1 biliyan naira wai a sa hitillu ga titi. Wai yanzu hitillun da wai sola za a sawa ga tituna, wai biliyan 1 da miliyan 100, wai an hiddan mu tsaro biliyan 1 da miliyan 500. Don Allah, wannan aikin hankali na? Jama'a, ko dabbobi ake kashe? Don Allah, yanzu mutanen jihar Sokoto hitila suka so ga titi? To abin da ya kamata ku sani, su kamfunan ba kowa suka wa aiki ba, su manyan suka wa aiki. Don haka duk wanda ya ce an ba da ayyuka Sokoto, sai ku ce faɗa muna da wa da wa an ka ba. Su sun ka hidda aiki, su sun ka ba kansu aiki. Yan titunan gada kun ka ji ina magana na Sahara da na Gawon Nama da na can, wai naira miliyan 600 da wani abu an ka ɗebe musu. Ga mutane can ana yi musu ruwa suna bi ɗan garin kwaki su ci. Don Allah, yanzu duk abin da ake magana an yi, an kashe kuɗi sama da naira biliyan 10. Amma kusa abin mamaki, tsakaninku da Allah, gwamnan jihar Sokoto gwamnan cikin gari na ko gwamnan 23 local government? To duk abin da ake magana babu local government guda da an haka kashe ma naira 50,000. Yanzu gwamna bai jin kunya ranar nan ya tashi yana bayanin yayi kaza yayi kaza, ya ce ma mutane shi ba ƙauye na dan uwansu na, babu ƙauya wanda an ka azama ko bulo kwara guda. Don Allah, gwamnan North da South na ko gwamnan Sokoto State local government na? 23 local government a ƙarƙashin ka, wallahi babu bambanci da wanda a cikin gwamnan House da wanda a ƙauyen Isa. Ina adalci a ɗauki duk wani abu da za a yi na jin daɗin rayuwa a dawo da shi cikin gari? Ga mutane can ana kashi, mutanen ƙauye ba ca sun kai gwamna ya taimake su ba, su son komi, sun suka yi a ɗauki 'yan sa kai, a ɗauki Hillani, a ɗauki Hausawa, a haɗa su da jami'an tsaro. Ga 'yan ta'adda nan cikin garin Ratsa, ga sunan cikin Sabon Birni, ga sunan Isa, ga sunan Gwaranyo, ga sunan Gada. Wai gwamna yana nan yana buki, kuma sun aka yi mu ce Allah ya kyauta. Mu wallahi abin da muka ci, ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi in dai haka za ku yi, wallahi ku jira kamun Allah ba da daɗewa ba. In dai haka za ku yi, mu abin da muka cewa Allah ya kaddare ku gyara. Allah ya sa ku gano gaskiya, gaskiya ta ku gyara, amma wannan suna ne zalunci, kuma wallahi akwai zalunci suna ne azzalumi. Masu cewa cin mutunci na kaza, in cin mutunci na missa wai ba ku ce cin mutunci na mun kwa gwamnatin Tambuwal ba. Ai kamata ya ku ce cin mutunci da an kawo gwamnatin Tambuwal. Haka karatun yake, wallahi ba da za mu koma muna yi ba. Mu abin da muka cewa wallahi da mu yadda ana zalunci muna gani mu yi shiru, gara a ce muna cikin kabarin mu. Ya hi sauƙi, ya hi sauƙi kana kwance cikin kabari da a ce ana zalunci saboda kana Buhari. Don yanzu za a samu na hukan Allah da wasu mallaman da masu gyaran miya. Ai bai kamata, to bai kamata ai haka ba. Murtala Bello na ka faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto su kalubalance shi in sun isa. Wallahi in buɗe sauran aiki. Saboda haka mu abin da muka cewa a zo a gyara, mutanen Isa, mutanen Sabon Birni, mutanen Raba, mutanen Gwaranyo, ni abin da nika cewa gare ku, kuna dai gani zalunta kuna akai, kuma wallahi 'yan Najeriya kuke, kuna da inci. In an ka raba abincin biliyan 3 da miliyan 500, ku hito ku tambayi gwamna ina na sauran biliyan 5 da gwamnatin tarayya ta basuwa. 'Yan Najeriya kuke, kuma ƙuri'a ku tana nan, kuma wallahi babu mai sauƙin faɗa irin ɗan siyasa. Shekara 4 kwana nawa? Wallahi ko cikin ɗakin matata ina ruhewa in shekara 4.
Kwana nawa tsakaninku da Allah, yaushe an kai zaɓen 2019? Kwana nawa na? Yanzu Allah bai yi wa'azi ba, bai kamata waɗanga mutanen su ji tsoron Allah ba? Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya ji tsoron Allah. Ya kewaye kai ne da wasu mutane waɗanda ka jin kansu, suna jin izza, suna jin su ba a iya yi musu komi. Wallahi Allah yana da wanda yake yi da ku. Wallahi in ba ku bari ba, saura kaɗan mu fara jiha muku miyagun addu'o'i yadda mun kawa gwamnatin Tambuwal.